Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
Shugaban Amurka Joe Biden ya ayyana cewa faduwar gwamnatin Bashar Assad a Siriya wani babban aikin adalci ne, kuma lokaci ne na rashin tabbas ga yankin Gabas ta Tsakiya. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya sha alwashin yin sauye-sauye cikin gaggawa a yayin da zai karɓi ragamar mulki a ranar 20 ga watan Janairu. Dubun dubatar mutane sun shiga rana ta 11 a jere ta zanga-zanga a ƙasar Georgia bayan gwamnati ta ɗauki matakin dakatar da tattaunawar shiga Ƙungiyar Tarayyar Turai.
Kanin labaran kenan. Yayin da aka kammala zaɓen shugaban ƙasa a Ghana, wani masanin siyasa ya ce akwai darasi mai girma da sauran ƙasashen Afirka za su yi koyi da shi a zaɓen na Ghana.
Abun da ya kamata a yi din a Afirka, duk da cewa sare-sare nan an ɗauko su daga ƙasashen Turai, babu laifi a yada shi ya canzu kaɗan.
Sannan wasu 'yan Ghana mazauna Najeriya sun bayyana ra'ayoyinsu akan yadda aka gudanar da zaɓen Ghana. Kamar yadda aka saba, yau ma muna tafe da shirin Ciki da Gaskiya da masu magana kan ce wuka ba ta huda shi, tare da Sarfilu Hashim Gumel. Amma duk kafin nan sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, kuma cikakkun labaran duniyar. Shugaban Amurka Joe Biden ya ayyana a jiya Lahadi cewa faduwar ba zato ba tsammani da gwamnatin Siriya ta yi a ƙarƙashin Bashar Assad wani babban aikin adalci ne, amma kuma ya ce lokaci ne na rashin tabbas ga yankin Gabas ta Tsakiya. A wani jawabi da ya yi a fadar White House, Biden ya ce rugujewar mulkin Assad na tsawon shekaru da dama wata babbar dama ce ga al'ummar Siriya don tsara makomarsu. Biden ya ce matakin da Amurka da ƙawayenta suka ɗauka a cikin shekaru 2 da suka gabata ya raunata masu goyon bayan Siriya, wato Rasha da Iran da kuma mayaƙan Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran a Lebanon, ta yadda a karon farko ba za su iya kare gwamnatin ta Assad ba. Shi ma zababben shugaban Amurka Donald Trump ya faɗa a jiya Lahadi cewa Assad ya arce daga ƙasarsa wadda iyalansa suka kwashe tsawon shekaru da dama suna mulki, saboda na hannun damansa Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha, baya da sauran sha'awar kare shi. Kalaman na Trump a dandalinsa na sada zumunta sun zo ne kwana guda bayan da ya yi Allah wadai da yiwuwar cewa Amurka na iya tsoma baki ta hanyar soji a ƙasar Siriya domin taimakawa 'yan tawaye a lokacin da suke yunkurin hamɓarar da Assad, yana mai bayyana cewa wannan ba yaƙin mu ba ne. A halin da ake ciki kuma, shugabannin ƙasashen duniya na ci gaba da martani kan hamɓarar da gwamnatin shugaba Bashar Assad a Siriya tare da ƙwace iko da Damascus, babban birnin ƙasar, lamarin da ya tilasta masa yin gudun hijira tare da kawo ƙarshen mulkin iyalansa na shekaru da dama. Shugabar Hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen, wanda ya bayyana lamarin a zaman wani babban sauyi mai cike da tarihi a yankin, ya ce Turai a shirye take ta ba da goyon baya wajen kare haɗin kan ƙasa da sake gina ƙasar Siriya mai kare haƙƙin dukkan 'yan tsirarru. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Iran ta fitar, ta ce ƙasar ta Iran tana mutunta haɗin kan ƙasar Siriya da 'yancin kai na ƙasar, sannan ta yi kira da a gaggauta kawo ƙarshen rikice-rikicen soji da hana ayyukan ta'addanci da fara tattaunawa da dukkan ɓangarorin al'ummar ƙasar ta Siriya. Shi kuwa Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu cewa ya yi rugujewar gwamnatin Assad wata babbar mahaɗa a yankin Iran rana ce mai cike da tarihi, kuma sakamako ne kai tsaye na illar da Isra'ila ta yi wa Hezbollah da Iran. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta fitar, ta ce shugaban ƙasar Siriya Bashar Assad ya bar mulki tare da barin ƙasar bayan ya ba da umarnin a miƙa mulki cikin lumana. Sanarwar ta ce an sanya sansanonin sojin Rasha da ke Siriya cikin shirin kota kwana, amma babu wata babbar barazana da za ta fuskanta a halin yanzu. Moscow tana tuntubar dukkan ƙungiyoyin 'yan adawar Siriya tare da yin kira ga dukkan ɓangarorin da su guji tashin hankali. A ƙasar Iraki kuma, mai magana da yawun gwamnatin ƙasar Basim Al-Awadi ya ce Iraki na bin diddigin abubuwan da ke faruwa tare da jaddada muhimmancin rashin tsoma baki cikin harkokin cikin gida na ƙasar Siriya ko kuma goyon bayan wani ɓangare akan wani. Shi kuwa Sarki Abdullah na Jordan ya ce ƙasar tana mutunta zaɓin mutanen Siriya. Prime Minister Birtaniya Keir Starmer cewa ya yi mutanen ƙasar Siriya sun sha wahala a ƙarƙashin gwamnatin Bashar Assad na tsawon lokaci, kuma muna marhaban da hamɓarar da shi. Ƙasar Saudiya kuma cewa ta yi tana tattaunawa da dukkan masu ruwa da tsaki a yankin kan ƙasar ta Siriya, kuma ta ƙudiri aniyar yin duk mai yiwuwa don kaucewa haifar da rudani ga ƙasar.
Gaba kaɗan a cikin shirin Murtala Faruk Sanyinna zai sake shigowa da labaran duniya kashi na biyu.
Yayin da aka kammala zaɓen shugaban ƙasa a Ghana, inda ɗan takarar jam'iyyar NPP mai mulki kuma mataimakin shugaban ƙasa Mahamudu Bawumia ya amince da shan kaye a zaɓen shugaban ƙasar. A wata tattaunawa da masanin siyasa Farfesa Khalifa Dikwa, ya ce akwai darasi da sauran ƙasashen Afirka za su ɗauka a kan zaɓen na Ghana.
Zaben an yi cikin lumana, duk da cewa an ce za a tayar da kayar baya da sauransu, sun ba marada kunya, ba abin da ya tashi. Lami lafiya ne aka gama, kuma kafin a irga a ce wannan ne ya ci, wanda ya sha kayan ya fita kai tsaye, kamar irin na Najeriya lokacin da shugaba Goodluck ya ba da kai akan cewa Buhari ya ci, duk da cewa Orubebe din ya yi kai da fata akan karya yarda din. Da a ce lokacin da aka yi Jonathan ɗin, da a ce ya biye ta Orubebe akan cewa ba a yarda sun faɗi ba, to fitina suna iya tashi. To yanzu na Ghana din ma sun ki su tayar da fitina, kuma sun riƙe kambin nasu na Ghana tana cikin ƙasashe kalilan wanda su sun saya akan demokrasiya, wanda ya ce za a bashi tun da suka fara demokrasiya nasu wajen shekaru 35, wato 1992. Na'am.
Wani irin darasi wannan yake koyawa ƙasashen Afirka? Me ya kamata a yi nan gaba domin a tabbatar da cewa tun da mun zaɓi demokuraɗiyya nan a matsayin tsarin da za mu yi aiki da shi, ta yaya za mu tabbatar da cewa ya zauna sosai daram?
Abun da ya kamata a yi din a Afirka, duk da cewa sare-saren nan an ɗauko su daga ƙasashen Turai, babu laifi a yada shi ya canzu kaɗan, inda ba za a ce sai da kuɗi mutum zai ci zai saya takara ba. Misali na Najeriya da takardan da mutum zai saya takara ma miliyoyi nan. Ina za su samu miliyoyin nan inda za a ajiye, duk da cewa ana so a yi aiki ma al'umma? Hidima ce ga kasa, amma kuma sai da kudade, manyan kudade.
Na'am.
To a cire maganan kuɗi ɗin nan, duk wanda ya dace an yarda da mutuncinsa, matsayinsa na headmaster ne ko tsofin ma'aikaci ne ko tsofin soja ne ko police, duk ma waye ne, bisa mutunci nasa mutane su zaɓe ma kowane.
Na'am.
Sannan kuma mutane su rufe idonsu, a ajiye tsarin na kabilanci din da in kabilanci din da sannan har ma wani addini yake yi, a cikin addini ma wane ɓangare ne yake yi, a ajiye gefe, a duba wane ne a cikinsu zai kamanta adalci, wanne ne a cikinsu yake da kishin kasa, wanne ne a cikinsu idan aka sawata an yi masa gyara yana ɗauka, wanne ne a cikinsa ba shi da gadara, ba shi da istikbar, ba shi da girman kai, wanda ilimi ya ishe shi.
Mun koma ƙasar Ghana yanzu, wani irin aiki yake gaban mai sabon shugaba?
Wajen aiki yana bukatan ya zauna tare da gwamnatin da za ta bar gado. A zauna da minista na tattalin arziki, wato na kudade, a yi reviewing, a bibiyan abun da suka yi a baya, abun da ya gagare su, suna da matsala da ƙasashen yamma da sauran, a zauna tare.
Farfesa Khalifa Dikwa kenan a tattaunawarsu da Aisha Ma'azu. Yanzu kuma ga ƙarashen labaran duniya.
Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya sha alwashin yin sauye-sauye cikin gaggawa a yayin da zai karɓi ragamar mulki a ranar 20 ga watan Janairu, tare da korar miliyoyin baƙin haure da ke ƙasar ba bisa ka'ida ba, da sanya haraji kan kayayyakin da ake shigowa da su daga ƙasashen waje, lamarin da ka iya ƙara farashin kayayyakin masarufi ga Amurkawa, da kuma yin afuwa ga 'yan tada kayar baya da suka yi ƙoƙarin sauya kayan da ya sha zaɓen shekara ta 2020. Makonni 6 gabanin hawan karagar mulki na tsawon shekaru 4 a fadar White House, da alama nasarar da Trump ya samu a watan da ya gabata ta ba shi kwarin gwiwa, wanda hakan ya sanya shi zama shugaban Amurka na biyu da aka zaɓa karo na biyu amma kuma ba a jere ba, bayan Grover Cleveland a shekarun 1890. Amma Trump ɗan jam'iyyar Republican shi ma ya shiga cikin ƙorafe-ƙorafen da ya saba, kamar yadda ya yi na tsawon shekaru 4 na ƙin amincewa da shan kaye a zaɓen shekara ta 2020, bisa da'awar da ba ta da hujja ta magudin zaɓe.
Dubun dubatar mutane ne suka shiga rana ta 11 a jere ta zanga-zanga a ƙasar Georgia a jiya Lahadi, bayan da jam'iyyar da ke mulki ta ɗauki matakin dakatar da tattaunawar shiga ƙungiyar Tarayyar Turai. A halin da ake ciki kuma, wani ɓangaren zanga-zangar ta daban ya yi da cin zarafin da aka yi wa 'yan jarida na Georgia da ke yada zanga-zangar. 'Yan sanda sun ci gaba da gama da masu zanga-zangar tare da ƙarin ƙarfi da nufin daƙile zanga-zangar wadda ta tunkari ginin majalisar dokoki a Tbilisi, babban birnin ƙasar. Wasu gungun 'yan daba da suka rufe fuskokinsu kuma sun kai farmaki kan 'yan jarida da masu zanga-zanga, waɗanda wasu suke zargin jam'iyya mai mulki ta Georgia ce ke da hannu a tashin hankalin. Wakilin jam'iyyar Dream Party ta Georgia ya yi watsi da waɗannan zarge-zargen.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. Tun bayan da aka tabbatar da cewa tsohon shugaban ƙasar Ghana John Mahama ne ya lashe zaɓen shugaban ƙasar, 'yan Ghana mazauna Najeriya sun bayyana ra'ayoyinsu akan nasarar ta Mahama da kuma yadda Bawumia ya amince da shan kayi.
Sunana Adam Abul Bashar, ni dan Ghana ne amma mazaunin Najeriya.
Me za ka ce kan sakamakon zaɓen nan da shi John Dramani ya lashe?
Mun yi matuƙar murna, za mu ce alhamdulillahi, John Dramani Mahama ya sake dawowa kan karagar mulki. Fatar mu shine Allah Ubangiji ya sa kar jama'a su yi da na sanin dawowa da shi.
Me yasa kuke farin cikin sauya gwamnati? Ba ku gamsu da gwamnatin da suke kan gado ba ne?
Gaskiya jama'an Ghana mun yi da na sani da zaɓen wancan gwamnati da suka faɗi a zaɓen nan. Saboda lokacin John Dramani Mahama abubuwa suna dan tafiya a hankali, ko da yake ba lalle yadda dan Ghana ke so ba. Kasancewan Mahamudu Bawumia yana can wancan jam'iyyar da suka faɗi. In shi Bawumia ya ci zaɓe, za su ɗora daga inda suka saya da wahalan da ake yi a ƙasa. Wanda musallami shi Bawumia, sai mu dawo da John Dramani Mahama ya ci gaba da mulkin ƙasa. Wane ne zai yi aiki, ko musulmi ne ko Kirista ne, in dai za ka yi aiki za mu zaɓe ka. Muka ajiye maganan addini, tunda ba maganan addini ake ba, maganan ci gaban ƙasa ne ake yi.
Sunana Bello Muhammad Abdullahi, ni ƙwararre ne a fannin ma'adinai da kasuwanci a Afirka ta Yamma. Ya nuna cewa demokradiyya a ƙasar Ghana ta ci gaba, tunda har jam'iyya mai mulki za ta tsaida ɗan takara wanda yake shine mataimakin shugaban ƙasa, sannan kuma a zo zaɓe a kada su. Ƙasashen Afirka su koya, zaɓe ya kamata ya zama sahihi, babu tashin hankali, babu faɗa kamar Ghana. Aka ce mutum ɗaya mutu, wasu wurare addini yakan yi fa'ida. To Ghana a yanzu gaskiya ne za a iya wannan tunani, amma dai an yi zaɓe, kuma zaɓen nan sahihi, kuma wanda ya ci ya ci.
Sunana Muktar Abubakar Bagudu, matashi daga Nigeria. Wannan yana nuna cewa Afirka sun karɓi demokrasi hannu biyu. Sun san cewa zaɓe duba ake yi da abin da mutum ya yi kuma zai iya, su zaɓa bisa abin da aka gani da abin da aka gamsu da shi. Wannan kuma yana nuna ma sauran ƙasashen Afirka da cewa ya kamata mu fito mu yi koyi da Ghana. Wannan sakamakon mun gamsu, mun ji daɗin yadda Ghana suka fito suka nuna ma sauran ƙasashen Afirka yadda ya kamata a tafiyar da ƙasa, musamman ma ƙasashen Sahel, wato Niger da sauransu, da ya kamata su ba demokrasi dama a samu gamsuwa da kuma ci gaba.
Sunana Nura Umar, matashi ne ni daga Najeriya. Yanda aka ɗauki cewa Afirka demokradiyya bata samu gindin zama ba, to yanzu tabbas ta samu gindin zama, don ga zaɓe na ana yi a ƙasashe daban-daban na gaskiya mutane suna gamsuwa da wanda suka zaɓe. Shi John tabbas mutane sun zaɓe shi ta dalilin suna son shi. Sannan mutanen kuma Mahmudu su ma sun zaɓe shi, tabbas suna son shi. To amma kuma ya nuna cewa Ghana ga wanda suke so kuma shi ya ci zaɓe. Muna mai fatan alheri na cewa ya yi musu adalci, ya kuma tabbatar da cewa sun zaɓe shi ne don ya yi musu abin da ya kamata a Ghana. Tabbas Ghana ana neman a saka haraka addini a ciki, to amma gaskiya wannan ya nuna cewa sun yi zaɓe ne akan cancanta. So shi ma muna tunanin cewa ya yi adalci, kada ya sa addini a wurin harkar mulkin shi.
To madalla, a gaida Nasiru Adamu El Hikaya da ya jiyo mana ra'ayoyin 'yan Ghana mazauna Najeriya.
Kada dai a manta, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16 da 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe za a iya zartar shafukanmu a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma sai a biyo mu zuwa shirinmu na gaba.
Jama'a, salamu alaikum. Masu sauraro, barkanmu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukarin take haƙƙin ɗan adam. A yau shirin zai ɗaura kan murabus ɗin wasu masu sarauta gargajiya a Sokoto don bin bayan wasu 'yan siyasa. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. Shirin yana jihar Sokoto, yankin ƙaramar hukumar Sabon Birni, inda wasu masu riƙe da sarautun gargajiya suka yi murabus daga sarautunsu don nuna rashin gamsuwa ga yadda gwamnatin jihar ta Gwamna Ahmed Aliyu ke tafiyar da lamuran tsaro. Gabannin kisan gilla da 'yan ta'adda suka yi wa marigayi Sarkin Gobir Isa Muhammad Bawa, gwamnatin jihar ta rage masa daraja zuwa Sarkin Gatawa. Masarautar Gobir ta kasu gida uku, da Sabon Birni da Anguwar Lalle sai Gatawa. Bullar barayin daji a masarautar Gobir da kuma kisan gilla ga basaraken sun ƙara jan hankalin al'umma zuwa tarihin masarautar da ke kafi tun gabanin jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo da ya kafa daular Sokoto. A shirinmu dai gabata mun ji ta bakin wasu daga cikin sarakunan da suka bayyana ajiye raunansu, har ma aniyas ta kuma tafiyar siyasar ɗan majalisar da ta mai wakiltar yankin, Sanata Ibrahim Lamido. Haka zalika mun ji daga wasu masu sarautar da suka ce san ba san kwanan nan can ba. A yau ma za mu ji daga wasu sarakunan kan wannan takaddama.
Rana isa haka ɗan Galadima Kimin Tsamaye. Babu gaskiya cikin wannan labari, saboda ko satin da ya gabata mun yi mitin duk hakiman da annan da shi sarkin yamma da mu hakimai 18 da kenan mun yi mitin. Babu wata magana wadda ta taho irin wannan. Kuma babu wani wanda ya kasance ko da asirce ya zan mun ji labarin cewa gawa ne yana da sha'awar kaza, babu shi.
Amma takamaimai wani labari aka gaya muku ya faru game da ku wanda kuka ɗauka cewa kawai an kirkiro labarin ne?
To, zaman da midiya ɗin mun ka ji shi cewa ga abin da ya gudana. Shi ne sa ba mu ɗauki abin mai muhimmanci ba.
Labarin an ce alaƙa ce ta da shi Sanata Lamido wanda baya shiri wataƙila da gwamnatin jihar Sokoto, shi yasa wasu masu sarautar gargajiya suka ajiye, suka ce kawai su sun yi kundumbala sun bi shi ma shi suke waɗa. Me za ka ce kan wannan?
To, mu ba mu cewa wannan don ba layin muna ba. Layin mu na sarauta da fari da baki dun namuna. Don haka su 'yan siyasa suna can suna harkokinsu na siyasa, mu ko muna nan. Ba abin da ya gamo mu da su illa lokacin kila 'yan taro zai yi na wanda zai amfanar da jama'a mu zo. Amma harkar siyasa ba mu cikinta. Mu muna nan muna matsayin uwayen jama'a.
Wato masu sarauta 'yan shekarun nan suna samun matsaloli iri-iri inda suke fadawa tarkon 'yan siyasa. Ya kuke fama, ya kuke ji kullum kuka fito fada irin waɗannan abubuwan suna shigowa, ya kuke, ya yake damun, yake takurawa yanayin aikin ku na uwayen ƙasa?
Eh, to wanda ya ɗauki kai ne ya tsundumar da kansa cikin siyasa ba shi ya kai kansa ba. In kai kana nan baka shiga ba, kana nan matsayinka uba. Wannan in ya taho kun ga gaisa naka na, wannan in ya taho gaisa da kai naka na, ya tai can ya harka tai. Amma kai a matsayin ka uba bai kamata ka ɓare gidanka ba. Amma dai ni yanzu in particular, duk wanda ya tau ɗan siyasa nauna, iyaka mu gaisa da shi ya wuce.
Ranki daɗe, me za ku ce wa al'ummar ku ta ƙasar Gobir?
To, al'umman mu ta ƙasar Gobir muna nan yadda muke nan, tsintsiya maɗaukirin ki guda. Al'amura ba mu da wannan ja'in ja tsakanin 'yan siyasa, su can suka yi abin su ba namu na ba. Kuma mutanen mu sun ɗauki yadda mun ka tsaye da su sun tsaya nan. Don haka duk abin da za a kawo a ce kaza, to baka jin mutanen mu sun haɗa kansu cikinsa.
Shi ma Muhammad Shu'aibu Bakwai ya bayyana takaicinsa game da wannan dambarwa da ke faruwa a masarautar Gobir.
Sunana Muhammad Shu'aibu Bakwai, wazirin Gobir, Sabon Birnin Sokoto State, tarayyar Najeriya. Waton waɗannan kalamai da suke yawo ko maganganu abu ne na ban takaici, abu ne na ban haushi, abu ne wanda bai ma dace ba.
Ga gidan sarauta mai ɗimbin tarihi, gidan sarauta da daɗe wanda ya hice a daular Afirka ga baki ɗaya. A irin masarautar ƙasar Gobir, har a samu wasu tsirarrun mutane saboda wani ra'ayi nasu na siyasa ko kuma wani ra'ayi na son ɓatanci ga gidan masarauta, wanda yake gidan masarauta ne wanda ba ƙarami ba, gidan sarauta ne wanda a tarihin sarauta a ƙasa Hausa ta Afirka ba zai kammaluwa ba duk inda za a yi shi ba tare da an sa wannan gidan ba na sarauta ƙasar Gobir. Waɗannan waɗanda ke yawo da waɗannan maganganu cewa hakimanmu 19 sun aje rawaninsu na hakimci sun bi wani ɗan siyasa, wannan kalamai ne na ƙarya, kalamai ne mara tushe, kalamai ne waɗanda an na Allah waddai. Domin tun daga faɗin waɗannan maganganun, furucin ma wanda duk ya san daular Gobir, ya san masarautar ƙasar Gobir, ya san muna da hakimai 18 ba 19 ba. Sannan babu wani hakimi wanda ya zo ya ce ya aje rawanin shi, domin ba haka aka aje rawani ba. Yadda kasan ana ba da sarautar nan bisa ga tsari, bisa ga ka'ida, haka ake ajewa bisa ga tsari, bisa ga ka'ida. A ƙarƙashin jagorancin masarautar mai alfarma Sarkin Musulmi da ƙarƙashin jagorancin gwamnatin jihar Sokoto, babu wani basarake na ƙasar Gobir ko wani hakimi wanda halin da ake ciki yanzu a gwamnati ta samu labarin aje mulki ne ko kuma gwamnati ta dakatar da shi. Wannan kalamai ne na yarfe, kalamai ne na ɓatanci ba ga gwamnati ba, ga duk mai hankali. Wannan kalamai ne na ɓatanci ga masarautar ƙasar Gobir ko masarautar daular Gobir. Ina kira da masu irin waɗannan halayen da su bari su daina, domin masarauta ba gidan siyasa ba ne. Gidan siyasa daban, masarauta daban. Wannan masarautar ta Gobir masarauta ce wadda ba za mu lamunce ma duk wani ɗan kazagi ba ko duk wani wanda zai shigo ciki domin ɓatanci gare ta. Tsari gare mu, bisa ga tsari muke tafiya, kuma koyaushe bisa ga tsari masarautar Gobir ke gudanar da lamuranta. A bisa ga wannan shi yasa mai alfarma Sarki Yamman Gobir, wanda yake shine a sarki yanzu a ƙasar Gobir, ya hito ya karyata waɗannan kalamai, kuma a shirye suke da hukunta duk wanda suka kama da hannu ga waɗannan maganganun a bisa ga tsari na doka. Don hakan ga mu ba mu da wannan labari kuma ba mu san shi ba, kuma insha Allahu makamance irin wannan mu ba za ta zo muna ba, domin abubuwan mu suna da tsari kuma muna yin su bisa ga doka da oda. Ni ina da tabbaci da kakannin kakanninmu, sarakunanmu na baya, da ana dawowa duniya, idan suka dawo yanzu za su yi Allah wadda da duk masu irin waɗannan kalaman kuma za su hukunta su. Don haka masarautar Gobir tana nan tsinciya maɗaurin ki ɗaya, kuma hakimanmu na nan suna biyayya ga masarautar mai alfarma Sarkin Musulmi, suna biyayya ga tsari na dokar ƙasa ƙarƙashin jagorancin gwamnatin jihar Sokoto.